Lokacin da ƙasar nan, ko in ce jihar nan, ta ɗan ɗeba hayaniya, kuma ni ranar karatu na ya zo kai, na yi bayani dalla-dalla. Bayan haka na zo na ji maganar malam da ya yi a nan gurin, sai na ga maganar ta zo ɗaya. Duk da ni ban samu da ya mayar martani ba, in sake magana na biyu in yi zafi, ni ban yi zafi ba. Malam na ji ya yi zafi a na biyu, amma maganar da muka faɗi shine guda ita guda ɗaya ce, domin abin da ya danganci manzon Allah akwai hatsari a ciki. Wala mun sha gawa ƴan uwa da suke zagin maulidi, kuma ce a'a, ku ce sahabbai ba su yi ba, bai halatta ba, domin abin da ake kira maulidin nabi, aihuwan annabi. To duk abin da ya danganci manzon Allah ka kiyaye, bai zaka faɗa. Kar ka je garin kore wannan bid'a, bikin ne muke korewa, ba aihuwansa ba ne, bai da aihuwansa a gunmu. Babu farin ciki da ya kai mana aihuwarsa, wallahi babu farin ciki da mu ya kai mana aihuwar manzon Allah. To amma idan ranar aihuwarsa ta zo ya zo, wani farin ciki za mu yi? Don abin da ya dama wannan ya shanye ya riga ya faru da mu, shine mutuwarsa. Dan ba mu da tashin hankali da bakin ciki da ya kai mana mutuwarsa sallallahu alaihi wasallama. To da wanne za mu ji yanzu? Wanne muke ciki yanzu? Aihuwarsa ne yana raye ne? A'a, mutuwarsa muke ciki. Muna cikin bala'i da bakin ciki na rashin manzon Allah cikin mu. Saboda haka wannan zaka koya wa mutane, ka nuna musu ba wai muna farin ciki da a ce muna rayu lokacin kuma musamman manzon Allah ne, ai ba wanda zai kai farin cikin aihuwarsa. Amma yanzu da muke jin labarin mutuwarsa, wallahi ba mu da tashin hankali da ya kai mutuwar manzon Allah. So mun sha gaya wa al'umma haƙƙin manzon Allah na da nauyi. Idan wani na bayani akan manzon Allah, wallahi yau ina karanta aya, aya fa nake karantawa kuma ina tsoro. Ai aya Allah ne saukar ko? Na ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil.
ولو تقول الأقاويل لأخذنا منه باليمين ولقطعنا منه الوتين.
Ba zan iya fassara ba wallahi, dan abin da ke tafi. La akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Wallahi ayoyin nan sun mun nauyi, don ni a yanayi da nake ba zan iya fassara muku ba. Ba wai kuma in na fassara na yi laifi ba ne, amma Allah a nan ya fuskanci manzon Allah da maganar da, amma wallahi ya san manzon Allah ba zai aikata ba. Tona tsakuwa ake dan aya ta ji tsoro. In har manzon Allah za mu yi wannan gargaɗin, to mu ne ake wa gargaɗin. Kamar la in ashrakta wala qad uhiya ilayka.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
To kaga idan mutum bai da tarbiyya ta magabata, in ya zo fassara irin wannan ayar, sai ka ji in za ka fassara irin wannan abin da ya danganci manzo Allah, sai ka faɗa a hankali. Amma ga mutum ya fara ƙarfi yana waye, to da manzo Allah kake bayanin na kan shi haka, to kun dai gane ayar. Ba manzon Allah Allah ya fuskanta da zancen, amma ba shi yake nufi ba. Domin la in ashrakta, ai ba Annabi Ibrahim ma Allah ya ce wa ma kana min al mushrikina. Annabi Ibrahim da darajarsa da matsayinsa, amma bai kai na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Shi ma an ce inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Kaga ya fi ƙarfin wa ma kana. Tun da aka ce wa lam yakun minal mushrikin, bai taba kasancewa ba. Kuma malamai suka ce duk wani yabo da aka yabo wani annabi a cikin Alkur'ani, to ka san manzon Allah ya shanye wannan, ya dama shi, ya shanye shi. Duk wani yabo da aka yabo wani annabi ko.